To waɗannan sigogi da suka zo a wajen rabbana wa lakal hamdu har kala huɗu ne. Asigatul ula aljam'u baina allahumma wa alwaw, shine ka ce allahumma kuma ka sa waw. Wannan hadisi shi Bukhari ya rawaito shi daga Abu Huraira, shine allahumma rabbana wa lakal hamd. Asigatu thaniya ta biyu hadful waw faqat, irin wancan amma a cire waw din, shine a ce me Allahumma rabbana lakal hamd, sai a cire wa. Wannan shi Bukhari da Muslim duka suka rawaito daga Abu Huraira. Asigatu thalitha ta uku hadfu Allahumma faqat, a cire Allahumma kadai, shi da a ce me rabbana wa lakal hamd. Wannan Bukhari da Muslim duka suka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta. Sigatul rabi'a ta huɗu ta ƙarshe hadfu Allahumma wa alwaw, a cire da Allahumma da waw din, sai ka ce me rabbana lakal hamd. Wannan kuma ya tabbata riwayan Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda gare shi. Kaga duka da riwayoyin akwai su a cikin sahihain, ko su yi tare ko Bukhari ya rawaito. Don haka duk wanda ka ɗauka daga cikin su yayi. Malamai dai suna tattauna wanne ne yafi. Aka ce wanda yafi shine wanda yafi haɗa lafuzan da yawa. Don haka Allahumma rabbana wa lakal hamdu shi yafi, daga shi sai Allahumma rabbana lakal hamdu, daga shi sai rabbana wa lakal hamdu, daga shi sai rabbana lakal hamdu. Amma kowanne kai yayi.